Ya'ti alhadithu anha, wanda da sannu zance zo akanta. Insha Allahu fil babi thani min hadha alkitab, in Allah ya so a babi na biyu. Ma'ana nan zai faɗa maka sifa, sannan zai faɗa maka kuma hanyoyin. To shi yasa yake so ka bambance tsakanin sifarsu da kuma hanyarsu. Sai ce id bainahuma tashabuhun, domin tsakanin sifar da hanyar suna da kamanceceniya. Fa aqulu, ya ce sai in ce maka inna simata, ita sima a lugar Larabci hiyal alama, ita ce alama. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi kwatankwacin irin wannan wato a Ƙur'ani, wajen abin da Allah Maɗaukakin sarki zaka ji yana ƙoƙarin wato bambance wajen abin da ya shafi a sima ɗin. Kaman faɗin Allah ta'ala da yake cewa lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una daraban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum. Kaga simahum ita ce alamar su. Kamar yadda Allah zai ce wa bainahuma hijabun wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Wannan ita ce ainihin wato alamar su. Kamar yadda Allah zai ce wa nada ashabul a'rafi rijalan ya'rifuna kullam bisimahum. Kaga kowanne yana gane kowanne da ainihin wato alamar su. Kamar yadda Allah ya ce wa annabi walau na sha'u la arainakahum fala araftahum bisimahum. Da mun ga dama sai mu nuna maka mu ce da wane da wane ne, amma Allah ya ce zaka gane su da alamar su. Kamar yadda ya zo bayan ya ce Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sai ce simahum fi wujuhihim, wanda simahum din shine alamar su. Kamar yadda Allah ya ce yu'raful mujrimuna bi simahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Kaga dukkanin sima ita ce alama. Daka as-simatu fil lugha ita ce al-alama allati tumayyizu ash-shay'a an ghairihi, alamar da za ta bambanta ka da wani ita ce alama. Fayu'rafu biha, sai a san ka da wannan alama din. Qala ta'ala, Allah ya ce inna fi dhalika, lalle a cikin wannan la'ayatin akwai abun lura lil mutawassimina, ga mutanen da suke hasasu abu su gane bambanci tsakanin wannan da wannan, wanda daga nan ne firasa ta taso hasashe. Ita wannan wato alama ɗin da mutum ke iya bambance wani abu da wani abu, wahiya imma khalqiyya, ko dai ya zamanto ta halitta, min illahi ta'ala, wanda asali daga sana'a ce ta Allah, haka kawai Allah ya tsara ta. La yada lil insani fi haɗan adam bai da kowane irin hannu a ciki. Wa hadhihi laysat mawdu'u hadithina fi hadha al-ba'si. To malam ya ce wannan ba ita bace mawdu'in ba'sin mu a wannan binciken. Wa imma khulqiyya, ko kuma ta halitta muktasaba, wacce ake yin aiki a samo ta. Ya'lamu hal insanu bi taw'ihi wa ikhtiyarihi, wanda ɗan adam zai sani ta hanyar zaɓinsa da kuma abin da ya ƙoƙarin tattarowa. To wahiyal maqsudatu hahuna, to wannan alamar ita ce malam ke magana a nan akanta. Abin da kai za ka yi ƙoƙari da kanka, ba kawai a neta ba haka abin yi da ka gani kana ganewa tsakanin wannan da wannan. A'a, abin da za ka yi ƙoƙari da kanka, ka yi ƙoƙari ka gane kai wannan abin fa yana da bambanci tsakanin wannan da wannan. Wani wanda ya kasa yin wannan ƙoƙarin shi ba zai gane ba. Sai ya ce ammal uslubu, amma shi al-uslub in ji malam, sai ya ce fa huwa at-tariqu alladhi yaslukuhu al-insanu, ita ce hanyar da mutum zai shiga wato lil wusul ila hadafin ma, yana so ya kai zuwa ga wata manufa kowace iri ne. Da haka ne wajen da'awa muka ce akwai usulubi guda biyu, akwai usulubi mai kyau, akwai mara kyau. Ko kuwa sai wasu suka yi ta da ƙura, ba san cewa ita kalman kanta usulubin Larabci ba ne. Shi kansa littafin sunansa Asalibul Mujrimina, wanda jam'i ne na usulub ɗin. Ko kuwa to hanyar duk da za ka bi ta kai ka zuwa ga kowane irin abu mai kyau ko mara kyau, sunan wannan hanya ana ce mata usulubi. To a zo ana magana ka cewa Allah bai ba ambaci usulubi cikin Qur'ani da sunna ba. An fahimta ai. Fassimatu, wannan za ku ga ya ce unzur al-Muqri al-Misbahul Munir.
Fi garibi sharh al-kabir lirrafi'i a bugu na biyar, Misra, wanda al-mataba'a al-amiriya, wanda aka buga shi shekara ta 2922 miladiya kenan, 19 nawa, 1992 ko 22, shafi na 386. Sannan wabin Manzur, Lisanul Arab, maddati salaba. Ashe kaga wannan abu ne da yake tunda a cikin kamus akwai madda ta salaba, wani zai ce babu shi. Kaga wannan Allah ne ya kiyaye kawai. A juz'i na 3, shafi na 2050 da ainihin wato takwas. To wannan kenan. To shine malam ya ce fasimatu, ita sima, alama, ghairul uslub, suna da bambanci da hanya ko. Wa qad yakunu shay'u simatan wa usluban, takan yi abu ya hada guda biyu, sima alama ce sannan kuma hanya ce, fi anin wahidin, a lokaci ɗaya. Kama laktassa shakhsun, kama yadda zaka iya samun wani mutum ya keɓantu bisuluki tariqin ma, da shigar wata hanya kowace iri ce, lil wusuli ila ghayatin ma, zuwa ga kaiwa ga wata makura kowace iri ce. Fasulukuhu li hadha tariqi, to shigarsa ga wannan hanya, yu'addu usluban min al asalibi, ana ƙirga shi uslubi ne daga cikin uslubai, wato hanya daga cikin hanyoyi, lil wusuli ila tilkal gaya, wacce za ta kai shi zuwa ga wannan makuran. Waqtisasuhu, keɓantuwarsa kuma, bisuluki hada tariqi, da shiga wannan hanyar, duna ghairihi, banda wanansa, shi shi kaɗai keɓanta daban wannan hanyar, yu'addu simatan lahu, ana ƙirga shi cewa kuma alama ce tashi, tumayyizuhu an ghairihi, wacce za ta bambance shi da waninsa. Sai malam ya ce to wa bina'an ala zalika, gini akan wannan, yumkinu na taqsimu simati, zai yi mu rarraba alamomi, wal asalibu, da kuma hanyoyi, ila salasata aqsamin, zuwa gida uku. Alqismul awwal, kaso na farko, ma yakunu simatan, akwai abin da zai zamanto alama ce, walaysa bi uslubin, amma ba hanya bace. Sannan alqismus sani, kaso na biyu, ma yakunu usluban, akwai abin da yake hanya ce, walaysa bi simatin, kuma ba alama bace. Alqismus salisu, kaso na uku, ma yakunu simatan wa uslubun fi anin wahidin, akwai abin da zai zamanto alama ce kuma hanya ce a lokaci ɗaya. Sai ya ce walamma kana hadal bahasu, yayin da wannan binciken ya zamanto mukhassasan, ya keɓantu ne da zikiri simati, dangane da ambatan wato alamomi, dunal asalibi, banda hanyoyi, fa inna laysa aktasiru ala zikri simati, to da sannu zan taƙaitu akan ambatan alamomi ɗin a nan faqat. Fama kana minha min al-qism al-awwal, abin da ya kasance yana daga cikin kaso na farko, kaso na farko kenan, ma yakunu simatan wa laysa bi uslubin. Sai ya ce a fa inni ufassilu fihi, to zan zo in yi bayani daki daki a kansa. Wa ma kana min al-qism salis, amma abin da yake qismi na uku wanda ya zamanto sima ne da kuma uslubi a lokaci ɗaya, sai ce fa inni adhkuruhu mujmalan, zan ambace shi a dunkule ne, duna tafsilin, ba tare da na yi tafsiri ba. Iz sayati tafsiluhu fil babil qadim insha Allah. Saboda shi wannan kaso na uku, in Allah ya yarda kai haƙuri ka jira, abin da zai zamanto sima ne, alama ce kuma hanya ce ta mujrimai masu faɗa da addini, zai zo ya maka bayanin shi tafsiri. Wa inna ma arja'atu, malam ya ce na jinkirtar da tafsilahu, yin bayanin sa daki daki, ila albabil qadim, zuwa ga babi wanda zai zo nan gaba, li'anna unwan alkitabi, saboda adireshin littafin nan, yaktadi zalika, yana hukunta haka. Fa inna maqsud al-bahs al-asas, domin manufar wannan binciken tun a asasin sa, huwa al-hadisu an al-asalibi, shine zance ne, tattaunawa ake dangane da uslubi kenan, ana magana ne akan hanya, ba alamar su mujirman ba. Wa inni as'alullaha al-i'anata, malan ya ce ina neman Allah taimako, wa tawfiqa, da kuma dacewa, wasadada, da daidai akan wannan abin da nake so in tattauna.
Innahu, shi Allah, waliyu zalika, shi yake jibintar wannan. Na farko shine simatul mujrimina. To wannan sifar kanta mujrimai dole ka santa kana musulmi, suwaye suke taruwa su haɗu don faɗa da addini. To shine malam ya ce inna li kulli shay'in sima aw simatin, kowane irin abu yana da alama ko alamomi, tumayyizuhu an ghairihi, wacce za ta bambance shi da waninsa. Ai dan adam yana da alamar da take bambanta shi da abin da ba dan adam ba, ko da wani abin yayi kama da dan adam ɗin. Misali ka ɗauki biri ko, amma dole za ka samu ɗan adam yana da alamomin da suka bambanta shi da biri har a yau, ko da a ce akwai wasu ɓangarori da birin yakan so ya kama da wa, kama da mutum ɗin. Wa qad yanfardu bi hadhihi simat, kuma kakan samu wani ya keɓanta da wata sifa. Wa qad yusharikuhu fiha, kuma kakan samu wani ya musharaka da wani a cikin wannan sifan, au fi ba'diha, ko a cikin ta, ghairuhu, waninsa. Kamar yadda dai muka kawo misali yanzu, kana iya ganin ga mutum, amma akwai ta fuskar da sun yi musharaka da biri, ko kuwa ta fuskar hannu da wasu abubuwa, ko kuwa. Shi yasa ma in ana so a kamanta mutum da ɓanna, sai dai a kamanta shi da biri, a ce wani ya cika ɓanna yadda ka san wa, yadda ka san biri. To shine sai yake cewa qad tatabba'tu simatul mujrimina, na bibi sifofi, alamomi na mujrimai, fi kitabillahi azza wa jalla, a littafin Allah. Wa qumtu, sannan na tsaya, bi jam'iha, da tara ta. Wa yumkinu taqsimuha, zai yi in raba ta gida, raba ta ila qismaini, zuwa gida biyu. Al-qism al-awwal, ismi na farko, as-simatul mushtarika, akwai sifar da masu faɗa da addini sun yi musharaka. An gane kenan, da munafikai da kafiran Yahudu da Nasara da mushrikai, duka wannan alamar sun haɗu a kanta wajen faɗa da addini. Shine al-mushtarika, an yi musharaka, wayannan na da ita, wayannan na da ita, wayannan na da ita. Sannan al-qismu sani as-simatu ghairul mushtarika, akwai simar da kowa yake banta da ita, ba a yi musharaka ba. Wannan sifar ta munafikai ce kadai alamar, wannan alamar ta kafirai ce mushrikai tsantsa, wannan alamar ta Yahudu ce tsantsa, wannan alamar ta wa, ta Kiristoci ce tsantsa. To dole sai ka san wannan. To shine malam ya ce awwalan, na farko, asimatu almushtarika, to sifar da aka haɗu aka yi musharaka, duk masu faɗa da addini sun yi haɗu akan wannan. Wa hiya allati yashtariku fiha almujrimuna, ita ce wacce mujrimai suka ainihin wato haɗu. An gane? Ita ce wacce ainihin wato mujrimai suka haɗu, ita wannan ainihin wato sifa ɗin suka haɗu ainihin wato a kanta. A bi jami'i asanifihim, da dukkan dangoginsu. Sai ya ce wa qad balagtu hasba ma za wa qad balagat, ta kai, hasba ma zahara li min kitabillahi, gwargwadon yadda ya bayyana gare ni a cikin littafin Allah, 40 simatan, ta kai sifa wajen 40. Sifa nawa? Ya ce ya bi ƙur'ani, sifa wacce take mushtaraka sun haɗu a kanta, wacce ya bi alƙur'ani ta kai sifa wajen 40. An gane? Asimatul ula, sifa ta farko, alama ta farko, alistihza'u bir rusul, yin isgili ga manzanni. Duk masu faɗa da addini, da munafikan da waye da waye, duk sun haɗa akan wannan, yi wa annabi isgili. Wa yadkhulu fi dhalika alistihza'u bi ayati llahi azza wa jalla, da haka ya shiga cikin ƙarƙashin wannan wajen yi wa manzannin isgili. To akwai kuma yi wa ayoyin Allah isgili. An fahimta ai? Qala ta'ala, Allah yake cewa qul abillahi, ka ce musu yanzu Allah, wa ayatihi, da kuma ayoyin Allah ɗin, wa rasulihi, da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuntum tastahzi'una, su kuke ma ainihin wato isgili. Da haka Allah sai ce la ta'tadiru qad kafartum. To alistihza'u wannan ita ce sima ta farko, alama. Saboda haka in ka ga wani ya maka isgili, kakkai mamaki, dama sifa ce ta mujrime masu faɗa da addini. Shi yasa zaka ga a suratul Mu'min haka Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Idan ƴan wuta na wuta suna ciki suna ta roƙo a kashe su su huta da azaba, Allah sai ya turo mala'ika ya ce musu qalak sa'u fiha wala tukallimu. Allah zai ce ku yi shiru, a faɗa musu kada wanda ya ƙara magana a cikinsu. Zai ce saboda innahu kana fariqun min ibadi, ai an samu wani ɓangare daga cikin bayina a duniya, yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Abinda suke cewa Allah mun yi imani, Allah ka gafarta mana, Allah kai ne mafi alherin masu gafara. Wa'annan bayin nawa saboda sun yi imani da ni, fattakhastumuhum sikhriyan, sai kuka riƙe su kuka dinga musu izgili, hatta an sokum zikri wa kuntum minhum tadhaku. Din da wani ya zo da an kalli wannan sa ko simarsa sai a kyakyace da dariya, habawa da kalle shi ya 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 ya. To shi yasa Allah sai ce inni jazaituhumul yawma bima sabaru. Wannan zaka gane kai haƙuri ko zagi wani zai maka a social media ya ci mutuncinka ya aibata ka, akwai ranar ƙin dillanci. Shi yasa annabi Nuhu da ya zo yana sassaka jirgi, Allah ya ce wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Duk sanda manyan gari aka zo wuce a gan shi yana sassaka jirgi sai a mai izgili, a ce a ma Nuhu dama ka iya sana'an nan ka zo kake ta tada fitina. Ai tuntuni da ka sani wallahi wannan sana'a sassaka wallahi da ita ka kama da yafi maka wannan. Haka kawai ka zo ka da mutane da wani wa'azi. To wa'azin ma da kake ka fara gyara gidanka mana, ba ga matarka nan ba, ba ga ɗanka nan ba, ba su gyara ba, ka zo kai ka da mutane da wa'azi ka ce za ka gyara wani. Ƙala sai ya ce musu in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru. Ba dai kuna mana izgili ba, ku jira wala za mu rama. Fa sawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi wa hillu alaihi azabun muqim. Za ku sani. To shi yasa Allah zai ce inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. To yau ni kan zan saka musu saboda haƙurin da suka yi a duniya sanda ake ta musu isgili, cewa yau su ne masu samun babban rabo a lahira. Allah ka sa muna ciki. To wannan ita ce sima ta farko. As-simatu saniya, wato alama ta biyu, shine at-ta'anu fil qur'ani wat tashkiki fihi, sukan littafin Allah da ƙoƙarin sai an sa wa mutane shakka a kan shi. Wannan mujirmai sun haɗu. Yasa kwanan nan ake faɗa ma wani kirista, wancan kiristan ya ji ya sake ɗauko hadisi cikin Bukhari, ya ɗauko ƙadiyar iyayen ma'aiki. Muna ganin mutanenmu masu karantarwa sai sun fahimci sanda da aka kafa maka kyamara a yanzu, ka gane cewa ba fa musulmi kaɗai ke sauraron ka ba fa. Yanzu shafinmu ni na tabbatar da cewa wani lokaci za ku ga cewa akwai kwamen da ba musulmi ba ne suke yin shi da sunansu da komai kullum ne. So in aka zo aka kafa mutum kyamara yana magana sai ya ɗauka da musulmi kaɗai yake magana. Akwai waɗanda ba mu ba suna ji. To sai ka san wace irin magana za ka yi a lokacin da kake magana social media. Ya ji ya ɗauko maganan hadisin ma'aiki kwanaki kan adadin zagaya wanda aka ce wa annabi yana, yanzu ya ji ya sake ɗauko hadisin iyayen ma'aiki. Kuma da Allah suwaye suka ba shi wannan ƙofar? Eh? Ba mutanenmu ba ne da suke zuwa su hau kan social media ba sa la'akari da wace al'umma ce ma take sauraron su, wani zamani suke ciki. Kawai mutum ya zo social media ya fantsama magana, wai shi yana da gaskiya. Eh? To wannan abin da kai kake ganin hujja ce, to ita ce kuma damar wani bari ya ɗauka ya ƙoƙarin sawa wasu tashkiki, shakka akan abin da yake sabiti na addini. To wannan yana daga cikin hanyar da suke ainihin wato bi. An fahimta ai. Wa min zalika qauluhum, daga cikin wannan faɗar su yayin da za a zo a karanta musu maganar Allah subhanahu wata'ala, sai su ce wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne, shine asatirul awwalina, wanda ya zo kusan ayoyi guda biyu iri ɗaya a cikin suratul qalam. Wannan ita ce aya ta 15 ko idza tutla alaihim ayatuna qala asatirul awwalina, da kuma idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalina, suratul mutaffifina. Amma banda wa'annan akwai wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata'idanini an ukhraja wa qad khalat alqurun min qabli wa huma yastaghisani Allaha waylaka amin inna wa'dallahi haqqun fa yaquluna ma hadha illa asatirul awwalina. Haka za su ce kai ai ba komai ba ne face tatsuniyoyin mutanen ainihin wato farko ne.
Sannan akwai a suratul Namli, Allah yake cewa laqad wu'idna hadha nahnu wa aba'una min qablu in hadha illa asatirul awwalina. Sannan akwai kuma wa qalu asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alaihi bukuratan. Ku duba fa, manzon Allah in zo yana karantarwa sai ya ce awai ai tatsuniyar mutanen farko ya je yasa aka rubuta mai, ita ce ya zo yake karanta mutane da safe da yamma, tatsuniyar mutanen farko. Ka kusan ƙarshen rashin mutunci kenan a ce tatsuniyar mutanen farko. Sannan irin waccan Allah ya faɗe ta cikin suratul Mu'min, laqad wu'idna nahnu wa aba'una hadha min qablu in hadha illa asatirul awwalin. Sannan akwai a suratul Nahl, wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. In an ce ma me Allah ya sauka, cewa suke wata tsuniyar mutanen farko ce. Sannan da kuma wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna misla hada. Idan manzo Allah ya zo yana karanta, sai su ce mun ji, mu ma inda mun ga dama muna iya faɗar kwatankwacin irin abin da ka faɗa. Sai su ce in hada illa asatirul awwalina, kawai tatsuniyar mutanen farko kake zuwa kana karanta mutane. Sannan Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayka, akwai wanda zai zo ya zauna ya saurare ka. Amma Allah ya ce waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adanihim waqara. Mun kawo abu mai nauyi mun sa a zuci a kunnensa ta yadda bai ma fahimtar me ake cewa. Wa in yara kulla ayatin la yu'minu biha, duk abin da zaka kawo mai na dalili, Allah ya ce ba zai yadda ba. Hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalina. Haka Allah ya ce, kawai za su ce maka ai tatsuniyoyin mutanen farko ne ake zuwa. To dukkan wanda za ku gan shi, ko da da sunan malami ne, ya zo kawai ya ɗauko wata shubaha ya liƙa'inta, kawai ƙoƙarin abin da yake sabiti ne na addini a sa wa mutane shakka a kan shi. To wannan sima ce daga cikin sima ta mujirmai wajen faɗa da addini. Al-simatu as-salisa, sima ta uku, alama ta uku, mashaqqatar rasulu alaihi salam wa ar-rusulu alaihi salam wa mukhalafatuhum, sabawa manzanni. Allah ya faɗi cewa zalika bi annahum shaqullaha wa rasulahu, saboda sun sabawa Allah subhanahu wata'ala da kuma manzannin Allah subhanahu wata'ala. To sabawa Allah subhanahu wata'ala da kuma sabawa manzannin Allah, wannan yana ciki. Allah ya faɗa ya ce wa man yushaqiqillaha fa inna Allaha shadidul iqabi, kamar yadda ya faɗa wannan cikin suratu ainihin wato Al'amfal ne. Akwai kuma a suratul Hashiri wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ainihin wato irin wannan. Sannan ya faɗa ya ce wato innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi wa shaqur rasula, wanda suka saba suka toshe mutane daga tafarkin Allah, sannan suka sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. As-simatu rabi'a, sima ta huɗu, alama ta huɗu, as-saddu an sabilillahi, ƙoƙarin toshe mutane daga bin tafarkin Allah. Allah ya faɗi cewa yasudduna an sabilillahi, suna ƙoƙarin sai sun taushe mutane daga tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Ku duba ku gani, suna ƙoƙarin sai sun taushe mutane daga wa? Daga tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana daga cikin sifar su wa'annan ainihin wato mutanen. Shi yasa za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yayi gargaɗi a wani gurin, ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillahi wallahu bima ya'maluna muhitu. Sannan yana daga cikin abin da Allah ya zargi, inna kathiran min al-ahbari war ruhbani, da yawa daga cikin malaman Kiristoci da Yahudawa, Allah ya ce la ya'kuluna amwalan nas bil batil, wallahi suna cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Sannan wa yasudduna an sabilillahi, kuma suna ƙoƙarin sai sun toshe mutane daga bin tafarkin Allah. Sannan ya ce alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah wa yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja. Sannan bayan sun hana mutane fa, hanyar kuma ƙoƙarin suke sai sun lalata ta, shine wa yabghunaha iwajan, daga cikin aikin da suke yi kenan. Da haka za mu ga wani gurin Allah ya ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuquhu min adabin alim.
Wannan yana daga ciki. To da haka shine malam yake cewa sawa'un saddu bi anfusihim, daidai ne da kansu suka yi amfani suka kange mutane daga bin tafarkin Allah, aw saddu ghairahum an sabilillahi, ko suka kange waninsu. Ka san akwai wanda zai lalace bai damu da lalacewar wani ba. Akwai wanda ya lalace kuma ya tashi sai na so sai wani ya lalace. Akwai wanda shi bai bi tafarkin Allah ba, amma ba matsalarsa ba ne, in za ka bi kai je ka bi. Akwai wanda shi bai bi ba kuma tsayawa yake wani ba zai bi ba. To shine sai malam ya ce fahiyya simatun barizatun min simatul mujrimina. Wannan sifa ce, alama ce da take bayyane daga cikin alamomin mujrimai masu faɗa da addini. Yu'minuna, inda da banna kukin imani, wa bi ni'matillahi, dangane da ni'imar Allah, hum yakfuruna, kuma suna butulce mata. Gashi nan ba na ƙasa ya ce wa fi suratul ankabuti wa bi ni'matillahi yakfuruna bighairi damirihum. Ko a cikin suratul ankabuti, afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfuruna. Amma ina ganin kaman su uku ne a Qur'ani, a ainihin wato kaman su nawa ne? Kaman su uku ne a Qur'ani. A guda biyun babu damiri, wannan shi yake da damiri na suratul Nahl. Sai yake cewa bigayar damirihum, sai ce wal illatu fi dalika, dalili a cikin wannan, innahu annahu ata innama ata bid damiril munfasil, Allah ya zo da damiril munfasil hum fi suratul Nahl, a cikin suratul Nahl, li alla taltabisa al ghaiba, saboda kada uslubi na waɗanda baya nan ake magana da shi ya cakuɗe bil khitabi. Duk ɗalibin balaga ya san al-iltifatu ila al-ghaiba ila al-khitab. Akan fara uslubin zance daga wanda baya nan, sai a dawo ana uslubi da kuma gashi wanda yake nan. Wadalika anna al-ayata bada'at, aya ta fara bil khitabi, da zance na wanda ake abokin magana, thumma intaqalat ila al-ghaiba, sannan sai ta koma zuwa ga uslubi na wanda baya nan. Bi khilafi ayatil ankabuti, sabanin ayar ainihin wato ankabuti, a sabanin ainihin wato ayar ankabuti, inji ainihin wato malam, sabanin ayar ankabuti sai yake cewa a fa innal khitaba fiha wahidun, domin zance a ciki ƙwaya ɗaya ne, usluban saka uslubi ne na magana da abokin zance. Fa uminal aliltibasu, sai aka amintu babu rikici a ciki. Sai ya ce unzur al-Kirmani, Asrarut Takrar fil Qur'an, ɗaba'a na uku, Misra, Darul I'tisam, wanda aka buga shi shekara ta 1398, shafi na 125. Wakila, wasu malamai suka ce inna qawlahu afa bil batin yu'minuna fin nahli raji'un ila man taqaddama dhikruhum fi qawlihi, ya koma zuwa ga waɗanda ambatansa ya ainihin wato gabata, fi qawlihi, a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce wa yaj'aluna lillahi albanati, sun sanya ma Allah ‘ya'ya mata, la ila mattasala bihi min qawlihi, ba zuwa ga abin da ya sadu da shi na faɗin Allah wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan ba. Wannan ayar sai ci wali ajali za, saboda wannan ne atabu damir, Allah ya zo da wakilin suna hum al-mush'ur bil bu'di, wanda yake sa mutum ya ji cewa akwai nisa, li'alla yutawahhama Audu damir ila al-qaribi, saboda kada a samu ɗimuwa ka ɗauka cewa ko damirin ya koma zuwa ga makusanci ne. Wannan ya ce ka duba Ibn Zubair al-Garnadi, Malakut Ta'wil, Beirut, Darun Nahada al-Arbiya, wanda aka buga hijira 1405, mujalladi na biyu, shafi na 613 da 616. Sai malam ya ce wal qawlul awwal arjahu, amma zance na farko shi ya farin jayi, bi dalili qawlihi ta'ala fi khitamil ayati sabiqa li ayatin Nahl. Allah ya ce afa bil ni'matillahi yajhaduna biduna tadhkirid damiri, ba tare da ainihin wato biduna dhikrid damiri, ba tare da ambatan damiri ba nahum. Wadhalika li anna al khitaba fiha wahidun, domin zancen a ciki ana magana ne da uslubi ƙwaya ɗaya na abokin magana, laysa fihi al-iltifatu, ba maganan waige a ciki. Wa muqtadal qawl ath-thani al-marju, abin da magana ta biyu take hukunta magana ce wacce take marju.
Isbatu damiruhum huna aidan li'anna siyaq wahidun, wallahu ta'ala a'lam. To shine malam sai yake cewa qad qassallahu alaina fi kitabihi alkarim. Allah ya ba mu labari a cikin Alqur'ani kisasa ba'd almujrimin aljahidina, isoshin mujrimai wanda suka yi musu li ni'amillahi azza wa jalla, ga ni'imomin Allah, wa ma halla bihim min ad-dimari wal halaki, da abin da Allah ya saukar gare su na me na halaka da dirkakewa, minhum, daga cikin su Qaruna, Qaruna alladhi atahu Allahu amwalan ta'ila, wanda Allah madaukakin sarki ya kwarara masa dukiya mai yawa, wanda har sai da Allah ya ce ma inna mafatihahu, mabudan kuɗin salatanu bil usbati ulul quwwa, qatti ma abuta ƙarfi su suke ɗaukan makullan kuɗin saboda dukiyar da Allah ya bashi. Kuma tare da haka sai da Allah ya faɗa wa Ƙaruna cewa ya ba wata al'umma dukiya kafin shi wanda sun fi shi ƙarfin tattalin arziki. Faqabala hadhihi ni'ama, sai ya fuskanci wannan ni'ima ɗin bil juhudi wan nukuran, da musu da kuma inkari, wa nasabaha ila nafsihi, sai jingina ni'imar zuwa gare shi. Faqala, sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Ba zuwa aka yi aka ce wa ahsin kama ahsanallahu ilayka ba, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, wala tabgil fasada fil ardi, kada ka yi banna a doron ƙasa, inna Allah ana gama sai ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Kawai wannan fatukiyar da kuke ganin na tara, sanin tattalin arziki ne da economic, yadda za a tara kuɗi da hanyoyin taskace kuɗin yasa na iya tara su. Kuma na rantse maka da Allah, akwai 'yan bokon mu da yawa da suke da wannan afkar ɗin, ganin suke kawai in baka yi kuɗi ba kai ne ka ƙi bin hanyar da ya kamata kai kuɗin. Haka ne ko ba haka ba ne? Inna ma utituhu ala ilmin indi. Shi yasa suka ce dama da ana da indi da li, wallahi in baka nisance su ba sai sun kai kasan baro. Ananiya ita ta kai Iblis ta hallaka, ana khairun minhu. Indi kuma ita ta kai Karuna ta baro, inna ma utituhu ala ilmin indi. Li kuma ita ta kai Fir'auna ta baro, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ba ni nake da kaza ba. Wallahi kuma akwai waɗanda suke ganin cewa in dai ka ga baka yi arziki ba, to kai ne kawai ka ƙi bin hanya arziki, shi yasa baka yi arzikin ba. Ko fakanatin natija, sai sakamako ya zamanto an kasafa Allahu bihi, Allah ya kisfe da Ƙaruna, wa bidarihi, da kuma gidajen da ya tara, ya kisfe da al'ar da ƙasa. Shine abin da Allah ya musu. Wannan mun karanto kissarsa a baya, abin da Allah ya. Wa minhum, daga cikin su akwai sahibul jannatayn, ma'abucin gona guda biyu, wanda Allah ya ba da labarinsa cikin Suratul Kahfi. Qala li sahibihi wa yuhawiruhu, ya faɗa ma abokinsa yana mai yana tattaunawa da shi ko, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, na fi ka jama'a, na fi ka kuɗi, ko kuwa ana ko na fi ka kaza, na fi ka kaza, na fi ka kaza. Kai walam yaktafi bidalika, bai wadatu da wannan ba, bai isu, bal innahu lamma dakhala jannatahu, yayin da ya shiga gonan nan tasa, wa huwa fi qimmati zahuhi wa gururihi, ya kai kololuwa wajen takama da rudu. Qala, Allah ya ce wa dakala jannatahu, ya shiga wannan gonar tasa, wa huwa zalimun li nafsihi, yana mai zaluntar kansa, ikalli dukiyar, ya kalli yawanta. Qala, ya ce ma adunnu an tabi da hadihi abada, ai ba na tsammanin yanzu akwai lokacin da za a ce wannan dukiyar ta za ta kare. Yanzu a Najeriya an ce maka misali, wa kake ganin babban mai kuɗin da ba zai iya talauci ba? A ce Dangote ko a ce BUA ko kowa a gurinka ne ba zai iya talauci ba, amma wallahi a gurin Allah in ya shimfiɗa mu wannan asbab ɗin kawai zai kawo. Gobe ka da an ce abu kaza ya faru, jibi sai ka ga abin da yake baka tsoro ya dawo yana baka tausayi. Yanzu me yasa Allah ya ambaci gona a matsayin arziki a nan gurin? Saboda hatta nan gaba duk wani abu da duniya take takama da shi na arziki zai dawo zai isfiya, banda harkar noma ba abin da zai tabbata. To kuma ana maganan gona, wani sai da kalli gonar bakin garin su, irin noman da ake a ƙasar su na tsiya, wanda sai mutum ya ji ya ɗauki fatanya ya wuni yana ta karta karta. Ina malam, a yanzu noma a harkar duniya ya wuce nan. Eh, ya wuce nan malam. Yawa Za ka ga an yi na'ura guda ɗaya, aikin da mutum 1000 za su yi a nan, sai ga na'ura ƙwaya ɗaya ce za ta yi shi a nan. A can ka zo ka ga gona kawai, ka ga fararen kaji, a ce maka akwai dubu kaza, wake waken kaji dubu kaza, baƙaƙe dubu kaza, ga shanu a gona, ga awaki, ga raguna, ga talatalo, ga agwagi, ga zabi, ga jimuna, ga waye, ga waye. Ita ce gona. Shi yasa shi ma da ikalle ta ya ce ma azunnu an tabi da hadihi abada. Daga nan sai ya ci gaba ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'im. Ce ka ni fa ban ma yi tsammanin fa kiyaman nan da ake faɗa fa da gaske ne za ta tashi ba ma. Kawai dai na dai ɗauka wallahi kawai ana da ya faɗa ne don a tsoratar da mutane. Sai ya kalli abokin wance kai wal in rudittu ila rabbi, muƙaddara ma da gaske ne akwai alƙiyaman nan da ake faɗa, wallahi in an koma gurin Allah la ajidanna khairan minha munqalaba, wallahi sai na samu mafi alherin majuya. Yadda ka ganna a nan duniya babban mutum ce, a can ma ni babba ne. Eh, ka san ɗan adam yawwa. To kaga issa ce wacce take tana nan cikin fakanatin natija, sakamakon sai zamanto shine an suliba tilkan ni'ima, an zare wannan ni'imar allati kana yafkharu biha, wacce yake alfahari da ita. Fa idza bil jannatayn al amiratayn tatahawwalani, sai ga waɗannan gonakin guda biyu waɗanda ya raya su suna juyawa bi amrillahi ta'ala ila al kharabil balq, zuwa ga da umarnin Allah zuwa ga rusasshe kawai ta koma fako. Ba Allah ya ce fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha ba wa hiya khawiyatun ala urushiha. Gonar da ya kalla ya ce ma azunnu an tabida hadhihi abada, ko Allah ya turo bala'i. Yuqallibu kaffaihi kinaya ne na nadama da dana sani, alama anfaqa fiha, gashi ya ɗibi kuɗi ya narka a ciki. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, Allah ya ce gonar an rusa ta akan makyangamarta. Wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Allah ya ce wa lam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasira. Sanda bala'in ya taso, duk wanda yake ganin zai iya kawo mai ɗauki da gudunmawa, Allah ya ce bai iya kawo mai ba kuma. To wannan yana ciki. To daga ƙarshe, wa fi qissati Saba, a ƙissar mutanen Saba, wa ashabal janna, da ashabal janna da ke cikin Suratul Qalam, inna balawnahum kama balawna ashabal jannati, mun sha karanta qissar su, wa ghairihima, da wasun su, min al-qissasi mazidun min al-amsali wal ibar, akwai ƙari na misalai da abun lura, liman arada an ya atabira, ga wanda yake nufin ya lura. Wal maqsud, abin da malam yake nufi, anna juhuda ni'matillahi, Allah ya maka ni'ima kullun kana musunta, kana ganin Allah bai maka komai ma. Wallahi wal kufru biha, da butulce mata, simatun barizatun min simatul mujrimina, sima ce, alama ce daga cikin alama ta mujrimai. To kakkai haka. Lafiya kaɗai in Allah ya baka da ita da safe, yanzu za a fita fafutuka ne, me za a yi? Wallahi ka gode ma Allah akan ni'imar. Ba ka ganewa wallahi sai ka je asibiti ka ga wasu a kwance, sannan za ka gane cewa ni'ima ce. Yan uwa, ana nuna lokaci yayi, kuma lokacin yayi. Abin da zan rufe da shi, zan rufe da shi daga ƙarshe. Maganan Hisba da ta taso kwanan nan yanzu a Kano, wanda ake ta.